Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mamius Dabo ta wallafa. A ranar Gogo Fulani ta samu labarin rasuwar babbar ‘yarta, tafiya babu shiri. Lokacin Mustapha na barci a ɗakin Sumayya, ta kira wayarsa ya fa ƙirga ba ta shiga. Haka ya sa ta yi nokin na ƙofar Sumayya. Lekowa Sumayya ta yi tana kallon Aimana a wulakance. Barka da safiya Sumi. Dan Allah ki faɗa wa baby an wa Goggo rasuwa, za ta wuce Kano. Barci yake kuma ya ce kada a tashe shi. Sumayya na gama faɗan haka ta maida ƙofar da ta rufe ta bar Aimana baki buɗe. Jiyowa ta yi tana kallon Goggo da ke ta rusa kuka. Salman na lallashinta. Salman, za ka iya tuƙi zuwa Kano? Aimana ta faɗa a sanyaye. Ba zan iya ba anti, ba na cikin nutsuwa. Shirya wa Goggo kayanta sai na kai ku tasha. Aimana da kanta ta kai su tasha, ta sama musu mota shata, aka yi ciniki ta biya kuɗin motar. Gefe suka yi da Salman, ta bashi ATM card ɗinta. Salman, ka riƙe wannan a hannunka don Allah. Duk wata harka ta kuɗi idan ta taso a yi amfani da shi. Kuɗin ciki suna da yawa, na san za su isa komai, daga an yi bakwai ka dawo saboda makarantarka. Gogo kuma ta zauna, idan muka zo Kano ni da baby sai mu je mu taho da ita zuwa sannan ta gama karɓar gaisuwa. Motar haɗin batta za ta kai ku, na biya shi kuɗinsa. To anti, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Salman ya faɗa yana share hawaye. Ka daina kuka Salman, ka lallashi Goggo, Allah ya mata rahama ya raya abin da ta bari. Amin ya faɗa. Tana kallon sa ya shiga motar suka tafi, tana ɗaga wa Goggo hannu. Sai ta ga fitar su daga tashar kana ta shiga tata motar ta ja ita ma ta tafi gida. Ko da Aimana ta dawo ta ga canji a wajen Mustapha wanda ko kallon inda take bai yi ba bare kuma yaran. Kwanaki 4 kenan ko gaida shi ta yi baya amsawa. Kullum yana ɗakin Sumayya. Daga ya dawo daga ofis ya shiga ba zai sake fitowa ba sai safiya. Ko abinci Sumayya ba ta bari ya ci a nan falo sai dai a ɗakinta. Tunda Goggo ta tafi bata je aiki ba, daman Goggo take bari da yaran, yanzu kuma ba ta nan. Yau ta tama wa dawowar Mustapha, haka yasa ta zauna a nan falo tana jin tsayuwar motarsa ta fita compound ɗin da sauri, daidai zai shigo ita kuma za ta fita. Gefe ta yi ganin yana ƙoƙarin ture ta, ta tsaya gefe ta ce yayi Mustapha, yaya zan yi da yaran nan, ina son zuwa wajen aiki na fa. Ki yi duk yanda za ki yi da su. Ke kada ma ki ƙara fita wannan aikin naki. Sannan dan Allah ki rinƙa nesa da ni, bana son ganin ki. Cak ta tsaya tana kallon Mustapha da ke faɗar maganar nan cike da mamaki. Sumayya da ke tsaye jikin ƙofar ta dariya ta saki tana tafa hannuwa kamar wata sabon kamu. Hannun Mustapha ta ja suka faɗa ɗakin ta. Aimana bata ga shan mamaki ba sai washe gari da Sumayya ta riske ta a ɗakin ta lokacin ta idar da sallar asubahi kenan tana azkar na safiya. Mustapha ya ce ki wanke masa motarsa, sannan ya ce na gaya miki duk wani aikin gidan nan daga yau ke ce zaki rinƙa yi. Kama daga gyaran compound, wanke motocin gidan nan da ba fulawoyin ruwa, dan na sallami mai kula da fulawoyin jiya. Aimana a fusace ta miƙe tana kallon Sumayya sama da ƙasa. Ki je ki gaya masa ba zan yi ba, ba aiki na zo yi gidan nan ba. Ke Sumayya ki fita a ido na. Miji ne kin janye shi, na bar miki, ki jika abinki ki sha, amma ki sani kin yi tsararo wallahi, ki sa na yi miki bauta a cikin gidan aure na. Aimana na gama faɗan haka ta fice daga ɗakin zuwa kicin ta ɗora wa yara breakfast. Wayan ta gasto ɗin babu komai. A fusace ta fito ta banka ƙofar ɗakin Sumayya ta shiga. Mustapha na zaune gefen gado ya dafe kansa da alama akwai abin da ke damunsa. Malama, ina kika kai mana kayan abincin cikin store? Aimana ta faɗa tana kallon tsakiyar idanun Sumayya. Shi ya ce na kwashe su, ana masa ɓarnar abinci. Mustapha, kai ka faɗa haka? Aimana ta tambaye shi tana kallon sa. Kai kurum ya ɗaga alamar eh. Fine, Aimana ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Yaranta ta ɗiba suka fita, babban store ta je ta yo siyayya sosai, ta jibge su a babban kicin ɗin da ke compound ɗin. Nan take komai nata, daga ta gama ta sanya ki ta rufe ta koma ɗakinta. Sumayya bayan Mustapha ya fita, ɗaki ta koma ta sa ki ta kira lambar Malam Dafina ta bata, bayan sun gaisa take masa bayani kan Aimana. Ranka ya daɗe malam, yarinyar nan fa san bata tsoro na, idan na bata umarni bata yi. Ɗazu fa kawai dan na ce ta wanke mana motocin gidan nan, baka ga yadda ta yo kaina ba kamar za ta dake ni. Sumayya, yarinyar nan tana da hatsari fa, bana jin zan iya yin komai a kanta saboda a tsaye take kan ibada da azkar, amma zan duba in ga ta inda za mu bullo mata. Yauwa malam, ka duba ɗin dan Allah, na san dai babu abin da ya gagare ka. Sheƙewa da dariya Malam Kibau yayi, kana ya kashe wayarsa. Murjana kuka sosai take tana kallon amarya da ke zaune da wata yaloluwar doguwar rigar bacci, da alama bata jima da tashi a barci ba. Mama, bana jin daɗin ganki da nake a wannan gidan.
Wanda aka maida saɓon Allah ado a cikinsa. Mama, dan Allah ki zo mu je ki ba abban mu haƙuri ya maida ki ɗakin ki. In ma ba za ki koma gidanki ba, ki koma Katsina gaban iyayenki please mama. Abin da ya kamata a ce mu muke yi, kina mana faɗa shi kike yi mama. Murja ta faɗa cikin matsanancin kuka. Murja, ki fita sabgata. Kin riga da kin girma, kin yi hankalin kanki, ki zaɓi rayuwar da zaki yi, ni ma na zaɓi tawa. Ca nake nan na zo miki da zaɓi na, kika nuna ban isa ba, kika zaɓi wanda ranki yake so ko, to ki je ki zauna da shi ɗin. Yanda bana zuwa inda kike nima dan Allah ki nesanta kanki da ni. Ba su Saudatu kika maida iyayenki ba, to ki je na bar musu ke. Mama, Murja, ki fita nace kafin na saba miki. Murja miƙewa ta yi ta fita tana kuka. Motar Alhaji Jamil da ke jiranta a ƙofar gidan ta buɗe ta shiga, ta zauna a mazaunin gaba tana ci gaba da kukanta. A hankali Alhaji Jamil ke tuƙi har cikin ransa yake jin kukan da Murja ke yi. Hakan yasa ya faka motarsa gefen hanya ya kashe ta, yayi shiru yana sauraron shashshekar kukan Murja. Murjana, dan Allah ki daina kukan nan kin ji? Na san dai akan mama ne ta ki amincewa da komawa gidan Abba. Ki yi shiru, kuka baya maganin damuwa. Ki yi addu'a ita ce maganin dukkan wata masifa. Kai kurum ta ɗaga alamar to, kana ta ɗago fuskarta tana share hawayenta da hijabinta. Haba ko kefa, jibiyan da kika ɓata min kyakkyawar fuskar nan taki. Murmushi Murjana ta yi tana daɗa jin son mijinta a can ƙasan zuciyarta. Alhaji Jamil tuƙinsa ya ci gaba da yi jefi-jefi yana kallon Murja. Tausayi take bashi sosai ganin yadda bata yi dacen uwa ba. A zaman da ya yi da ita ya fuskanci tana da sauƙin hali. Rashin dace da mahaifiyar ƙwarai da bata yi ba shine ya jefa ta ga rayuwar bariki. Wacce ta dalilin ta har ta yi rashin mahaifarta. Yana matuƙar tausaya mata musamman ganin yadda take matuƙar kulawa da yaransa guda uku. Gaba ɗaya komai nasu ita ce tun sanda ya aure ta kulawarsu gaba ɗaya ta dawo kanta musamman idan suna ƙasar. Daman mamansu ba wani kulawa take yi da su ba, aikinta da kasuwancinta su kawai ta saka a gaba. Nani ke kulawa da su, ita suka saba da ita. Bayan zuwan Murja ne kuma suka san daɗin uwa. Abbas ya shafi cikin Rumana mai watanni 5 yana murmushi. Kana son cikin nan da yawa Hayati. Sosai nake son Safa. Karo na farko ciki ya kai wata 5 a mahaifarki. Insha Allah wannan zai zo duniya. Allah ya sa Hayati. Ni duk ban sa rai ba, kawai ji nake a kowane lokaci za mu iya rasa shi kamar yadda muka rasa guda uku a baya. Ki daina faɗin haka dan Allah masoyiya. Insha Allah za mu ga 'ya'yanmu har ma da jikoki. Anya kuwa, ka san yadda nake ji kuwa, ni kaɗai na san azabar da nake sha. Gani nake kamar ma mutuwa zan yi Hayati. Rumana ta faɗa tana fashewa da kuka. Gaba ɗaya hankalin Abbas ya tashi, ya rungumo ta jikinsa, a hankali yana share mata hawaye. Ya ce ki daina ambaton mutuwar nan Rumi, ki daina bana so. In kika ci gaba wata rana za ki sa zuciyata ta buga na riga ki barin duniya. Zuciyata zullo take a duk sanda kika ambaci mutuwa. Muna tare ni da ke, za mu rayu tare, za mu mutu tare insha Allah. Rana ɗaya lokaci ɗaya za mu mutu, amma ba yanzu ba. Ya faɗa yana sumbatar kumatunta. Sumayya kuwa malam waya ya yi mata akan ta zo ga aikinta ya kammala ta zo ta karɓa. Hakan ya sa washe gari ta ɗauki hanyar Enugu a jirgi ta je, shi yasa bata wani ɓata lokaci ba. Tana zuwa tsaunin da malam yake ta hau kamar yadda suka yi wancan zuwan. Wannan karan ma hakan ta yi. Malam wata ƙosasshiyar mage ya wullo mata ta cafe. Kishiyarki na da hatsari sosai. In dai wani abu za mu yi mata ba zai taɓa kama ta ba, sai dai za mu biyo mata ta bayan gida. Wannan magen da kike gani, ki saka ta a ƙarƙashin gadonki, kar ki bata abinci, babu ruwanki da ita. Ga wannan, ya sake wulla mata garin magani a cikin kwalba. Ki jiƙa shi ki sha, sanda za ki sha ki ambaci sunan kishiyar taki, za ta riƙa jin tsoronki, kuma duk umarnin da kika bata za ta bi. Gida ya zama naki yarinya, sai dai kuma da sharaɗi za ki daina sallar asubahi da ta la'asar, a maimakon sallah 5 guda 3 za ki rinƙa yi, kina jin mu ko? Jikinta na rawa, hannunta na kankame da magen da ke ɗan kuka ƙasa-ƙasa, ta ɗaga kanta dan bakinta ya kasa farta komai saboda tsoro da firgicin jin daina salloli guda biyu da aka saka ta. Ta fita da baya-baya, shatar mota ta ɗauka a tasha zuwa Abuja, da sassafe ta isa gidanta da ke Abuja. Ta yi nasarar tare da Mustapha baya nan ya tafi aiki. Hakan ya bata damar saka magen a ƙasan gado, ta kuma zuba ruwa a kwalba mai maganin da malam ya bata ta shanye. Aimar da ke ɗaki ta ji gaba ɗaya jikinta kamar wadda ake ɗaurewa da igiya, duka jikinta ya yi sanyi ƙalau. Lamo ta yi tana kallon yaranta da ke barcin safe. Banko ƙofar da aka yi da ƙarfi ita farkar da Islam da ke rigima, dama barcin nata bai wani nisa ba. Aimana ta ɗaga kai ta kalli Sumayya da ke girgiza, tana wani fari da idanu. Ki fito ki gyara min gida malama. Aimana ta ɗago da niyyar mai da martani, amma wani abu mai ƙyalli ya fito daga idanun Sumayya ya faɗa idanunta. Da sauri ta yi ƙasa tare da rintse idanuwanta. Dariya Sumayya Ta ci gaba da yi, tana kallon Aimana tana sunkuyar da kanta tana murza idanu. Da sauri ta ɗago bayan ta ji idanun nata sun daina zafi. Amma kallon da Sumayya ta yi mata ya sa gabanta ya faɗi. Babu musu ta bi Sumayya zuwa compound ta soma aikin da ta sanya ta. Daga wannan ranar sai ya zamana komai na gidan Aimana ce ke yi, ta koma kamar mai aikin gidan. Ko abinci ita ke yi, amma wanda Sumayya ke bata ko yaran baya isa. Aimana na cikin damuwa sosai, nan da nan ta rame ta yi baƙi. Sau biyu tana gwada son fita ta gudu daga gidan nan saboda azabar da Sumayya ke gana mata, amma gateman ya hana ta fita. Maman Hanif makociyar su Aimana ce, tas ta zo ɗaya sosai, lokaci bayan lokaci suna zagaye juna su gaisa. Maman Hanif ganin kwana biyu Aimana bata shigo mata ba, hakan yasa yau ita ta shiga gidan. Abin da ta gani ya ɗaga mata hankali. Ganin Aimana kamar wata yarinyar gida, tana riƙe da mofa tana goge compound ɗin gidan. Da sauri Maman Hanif ta taɓa Aimana, Aimana ta juyo tana kallon ta. Nan da nan kuwa sai ga hawaye a idanun Aimana. Gefe Maman Hanif ta ja Aimana suka zauna. Maman Hanif, ina cikin masifa, kalli yadda rayuwa ta juya min baya. Mustapha ya daina kula ni, komai na gidan nan ya canja. Jibiyan da na dawo 'yar aiki a cikin gidan mijina, na kasa taɓuka komai. Ko da na ɗaga waya zan kira makusantana sai na kasa. Na yi yunƙurin barin gidan nan na tafi namu gidan, amma an hana ni fita. Ina zan saka kaina? Ban saba da wahala ba, ba zan iya wannan bautar ba. Maman Hanif goge hawayen idanuwanta ta yi ta riko hannayen Aimana. Aimana, kina addu'a kuwa? Kina azkar yanda ya kamata? Ina yi, Maman Hanif, ina komai, har karatun Alƙur'ani ina yi. Aimana, na rantse da Allah asiri aka yi muku aka farraka tsakaninki da Mustapha. Ki tsananta addu'a, ki daina barcin dare, kina tashi cikin dare kina addu'a, kin ji? Allah zai fidda ke daga wannan jarrabawar da ya yi miki. Sannan kar ki gaya wa kowa wannan maganar, ki riƙe sirrin cikin gidanki. Maman Hanif, na bar maganar nan fa kika ce, kar na faɗa wa kowa. Na zauna cikin hukuba da azabar aikin nan, har fa motocin gidan nan ne nake wankewa. Aimana, ki yi haƙuri. Maman Hanif ta faɗa bayan ta miƙe. Tun daga wannan ranar Maman Hanif ke kawo Aimana abinci a ɓoye wanda zai ishe su. Sumayya duniya ta mata yadda take so, sai facaka take da kuɗi tana abin da take so. Tsadaddiyar motar Aimana yanzu ta zama mallakinta, da kanta ta sa Mustapha ya karɓar mata kiɗin daga hannun Aimana ya bata. A cikin wannan halin da suke, Rumana ta haifi yaranta 'yan biyu masu matuƙar kama da Abbas, mace da namiji. Hajiyar Abbas Jigawa ta wuce da yaran da mai jego, a can za su yi zaman wanka. Abbas ma kwana 4 da haihuwa ya bi matarsa wai tare za su yi zaman wanka. Hajiya Hafsatu mace ce mai kirki da son mutane, ita ce ta yi ta kulawa da Rumana. Ammi da ta je ma ba ta barinta ta yi komai, har ta da ɗora ruwan yi wa mai jego wanka da na jarirai duk ita ce take yi. Aimana ta ji labarin haihuwar, ta yi ta ɗauki da zumuɗin zuwa suna, amma Mustapha ya sa wa idanunsa toka ya ce babu inda za ta je. Wannan duk kuɗubar Sumayya ce. Aimana ta yi kuka sosai ranar kamar ranta zai fita. Ta duba duka account ɗinta gaba ɗaya ba ta da komai a ciki, duka ta cinye su lokacin da Sumayya ta ɗebe kayan abincin gidan. Sai da dare ya yi, kana ta kira lambar Yaya Mus'ab bayan sun gaisa ne ta ce, "Yaya, don Allah kuɗi nake so, kina matar akanta kike neman kuɗi? Ko bashin banki ba sai ya baki ba?" Mus'ab ya faɗa yana dariya. "Yaya, bana so ya sani fa, shi yasa na bari sai yanzu na kira ka. Wasu kaya zan yi oda nake neman ƙari, kamar nawa? Ko 150 na samu." "Au, ba masu yawa kike buƙata ba ashe, babu damuwa zan sa miki yanzu. Na gode yaya." Aimana ta faɗa tana share hawayen idanuwanta. "Ba godiya a tsakaninmu, ina mutanen sun yi barci?" Ta faɗa tana kallon yaran da ke barci. Basu jima da sallama ba ta ji alert, tana dubawa ta ga 200,000. Murmushi ta yi, nan take ta yi wa Rumana transfer ₦100,000 tare da yi mata message, "Ki yi haƙuri Rumana, ba zan samu damar zuwa suna ba, amma zan zo daga baya na ga babies. Ga kuɗi nan babu yawa a saiwa yara na riga." Rumana murmushi ta yi bayan ta gama karanta message ɗin. Hankali tashe Mustapha ke kallon Sumayya. "Ina kika saka min jakar da jiya na shigo da ita? Jaka kuma? Na rantse ni ban ga ka shigo da jaka gidan nan ba." Sumayya ta faɗa tana zara idanu. A haukace Mustapha ke bincikar ɗakin, ko ina leƙawa yake ko zai ga jakar. Rasa wannan jakar kamar rasa aikinsa ne. Ga zargin cin amana da za a yi masa, kila ma ta kai shi ga prison. Hakan ya kuma tasar masa da hankali. "Sumayya, ki fito min da jakata, nan fa na ajiye ta. Na rantse ban ɗaukar maka jaka ba. In baka yarda ba, mu je ɗaki na ka bincika, daga nan sai a duba na Aimana." Sak yayi yana kallon ta jin ta ambaci Aimana, sunan da a yanzu baya jin akwai sunan da ya tsana ko son ji baya yi. Ɗakin ta aka bincike tas, babu jaka babu dalilinta. Haka ta tasa Mustapha a gaba aka shiga ɗakin Aimana. Ita tsoro ma ta ji da ganinsa sun shigo mata ɗaki babu ko sallama. Miƙewa tsaye ta yi tana kallon su. "Kin wani zuba mana idanu kamar na mujiya. Jaka ake nema a gidan nan ba a ganta ba.
Shine nace a bincike ɗakin kowa don a fitar da ɓarawo. Na gode wa Allah an bincike ɗaki na bata nan. Shi yasa na rako shi a bincike nan. Okay, bismillah. Aimana ta faɗa tana matsawa. Suka shiga ɗakin sosai. Binciken farko sai ga katuwar jaka mai shaƙe da manyan kuɗaɗe a cikin wardrobe ɗin Aimana wacce ta yi tsuru-tsuru. Tsoro duk ya kama ta ganin abin da bata zata ba. Kaga gaskiya ta fito ko? Shi yasa nace a binciki ko ina. Oh, ana zaune da katuwar barauniya ba mu sani ba. Mustapha bai ce komai ba, ya rungumi jakar kuɗinsa zai fita da ita. Wai kana nufin ba za ka ce komai ba? Kana kallon wannan babban zunubin da ta aikata? Sata fa ta aikata. Me zan ce mata Sumi tunda sun fito ai kenan. Au, haka ma za ka ce? Ai wallahi ba zan zauna da barauniya a nan ba. Wata rana ni za ta sace. Yau ɗin nan za ta bar wajen nan daga ita har 'ya'yanta, a maida ta can ɓangaren bayan nan ta ƙarata a can. Duk yadda kika yi daidai ne. Mustapha ya faɗi haka ya sa kai ya fita daga ɗakin. Watsi Sumayya ta fara yi wa Aimana da kayan sawarta da na yaranta tana watso su waje. A fita a fita a koma can a ci gaba da sata. Aimana na hawaye ta fara tsintar kayanta ta ɗago ta kalli Sumayya. Zuciyar Aimana ta yi rauni kawai ta fashe da kuka. Kafafun Sumayya ta riƙe ta ce, Sumi, na roƙe ki da girman Allah da azabar da kike gana mana gara ki sa Mustapha ya sake ni na koma gaban iyayena. Sumayya take ce da mahaukaciyar dariya tana kallon Aimana ta ce, saurin me kike yi? Ai ana gab da yin hakan, zan saka ya baki takarda mai ɗauke da saki uku ta yanda ke da zama da shi har abada, amma sai na gama shayar da ke zumar azaba a gidan nan. Sumayya na gama faɗin haka ta juya ta wuce ciki ta rufo ƙofa. Aimana kayanta ta ɗiba zuwa baya, wajen yayi datti sosai saboda Salman ɗan gwaggo ke zaune a wajen. Babban falo ne sai ɗaki ɗaya mai ɗauke da ban ɗaki a ciki. Kayanta ta jera a wardrobe ta zauna gefen ƙaramin gado ta ja tagumi tana hawaye. Tasnim na goge mata. Islam da Aslam na kwance lamo a jikinta. Aimana duk inda ta so ta gaya wani hali da take ciki sai ta kasa, kamar wacce aka rufe wa baki. Hakan yasa ta tsananta ibadarta, baccin darenta ya koma rabi. Cikin dare take tashi ta yi sallah ta yi ta kuka tana roƙon Ubangiji ya fitar da su daga halin da suka shiga. Ko kaɗan ba ta jin haushin Mustapha sai ma tausayin sa da take ji. Dama can ta san shi da rauni musamman wajen azkar. Sautari ko addu'ar kwanciya barci ita ke yi masa ta shafa masa a jikinsa, bare kuma azkar wanda a da idan ta yi magana sai ya ce aiki ne ya masa yawa zai yi. Ta sani wasa da azkar da karatun Alƙur'ani da yake yi shine yake jawo masa komai. Saboda ta tabbatar Sumayya asiri ta yi wa Mustapha kamar yadda ta yi a baya sanda za ta aure shi. Sumayya shewa suka yi da ƙawayenta suka tafa. Gaskiya Lina, ina godiya da kuka ɗora ni akan hanya. Ku ga yadda na dawo wata big girl, da na tsaya kaina zai kulle. Ayin gaya muku a gidan nan mulki na nake yanda na ga dama. Komai na Mustapha yanzu ya dawo nawa. Hatta da motar Aimana yanzu ni nake hawa, da kaina na koma wajen Malam Kibau. Na sa ya hana waɗancan mutanen dawowa. Na ce a janye musu hankali daga nan, bare su dawo su ga abin da ke faruwa, a tafi a lalata min aikina. Yanzu gashi ba ina ta sharafi na ba, boka ya tabbatar min da Aimana ba za ta iya barin gidan nan ba in har ba magen ƙarƙashin gado na kunce ba. Tafawa suka ƙara yi tare da shewa. Aimana komawa ta yi ta jingina da bango tana hawaye. Mage, mage a ƙarƙashin gado, ya ilahi. Komawa Aimana ta yi da baya, daman Islam ke kuka tana jin yunwa. Ta zo ta roƙi Sumayya ta taimaka ta bata abinci. Ashe ashe rabon za ta jiyo wa kanta ne. Wayar maman Hanif ta kira. Mintuna kaɗan Hanifa babbar ɗiyarta ta kawo wasu Aslam abinci. Aimana zuru ta yi tana kallon yaran ganin yadda suke cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Share hawayenta ta yi, tausayin yaran suka kama ta. Ta miƙe tana jin zuciyarta na mata wani irin zafi. Zagayen neman mafita a rayuwarsu ta fara yi. Kakarin aman da ta jiyo daga bayanta ne ya sa ta juyo, ta ga Islam ce ke ta amai, da sauri ta rungumo yarinyar jikinta tana mata sannu. Wajen da ta yi aman Aimana ta gyara. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe Islam sai surutai take yi. Wayyo amma zan mutu. A faɗa wa Abi ya kai na asibiti, amma ciki na. Islam ke faɗa da muryar yara. Yi shiru Islam, ba za ki mutu ba kin ji, za ki ji sauƙi. Aslam ne ya miƙe da gudu ya fita, ya zagaya wajen su Sumayya. Babu ko sallama ya faɗa ɗakin kai tsaye wajen Abi ɗansa ya je ya riƙo hannunsa. Abi, Islam ba ta da lafiya, zo ka je ka ganta. Mustapha sororo ya yi da idanunsa yana kallon yaron, yana son tuna inda ya san shi. Kai maye ba za shi ba, fita ka bamu waje ɗan iska mara tarbiyya. Sumayya ta faɗa a zafafe kamar tana magana da sa'anta. Aslam baya ya fita Daga ɓangaren yana leƙen Mustapha, wanda shi ma yaron yake kallo, wanda yake hango fuskarsa a fuskar yaron. Islam ta sha wahala matuƙa, maman Hanif ce ta kawo mata magani har ta samu sauƙi. Yau Murja garin Abuja suka sauka, dawowar su kenan daga Dubai. Jirgi ya sauke su a nan Abuja. Hakan yasa ta ce wa Alhaji Jamil ya kama musu ɗaki a hotel su kwana, za ta je gidan yayarta su gaisa. Taxi ta shiga zuwa gidan yayan Mustapha cike da ɗokin ganin yayarta da kuma yayan nata har ma da yaya Aimana. Hannu biyu Sumayya ta karɓe ta suna hira akan mahaifiyarsu. Anti Sumi, yanzu wai babu wanda mama take jin tsoro yayi mata magana ta daina abin da take yi? Babu Murjana, iyayenta ne to su ma sun zuba mata idanu, duk da na tabbatar ba su san me take aikatawa ba, duk da dama can bata ɗauke su da muhimmanci ba. Addu'a kawai ya dace mu yi mata. Kai kawai Murjana ta gyaɗa kafin ta ci gaba da kallon yayar tata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.